Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a kamar yadda muka ji a baya. Fir'auna kuma ya fusata. Kuma daidai lokacin da ya kamata ya fusata kenan. Saboda Annabi Musa ya kai shi bango, shi ma Annabi Musa Fir'auna ya kai shi bango. Don haka lokaci ya yi da za a buga. Lokacin da ya yi, sai Fir'auna ya shirya da mutanensa. Wa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna ya aika a cikin garuruwa a tara masa manya-manyan rundunoninsa, manya-manyan, wato a yi ɗamarar yaƙi yadda za a zo a murƙushe waɗannan mutanen once and for all. Saboda ya fi ƙarfin a ce yanzu a kama wani a tsire shi, kawai a zo a ƙare su gaba ɗaya, a musu kisan ƙare dangi. Fir'auna ya ce, "Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun", wa'annan mutane ‘yan kaɗan sun shiga mun hanci. "Wa innahum lana lagha'izun", sun fusata ni. "Wa inna la jami'un hadirun", mu kuwa mutane ne masu yawa kuma masu barazana. Don haka aje a taro mun rundunoni na. Aka taro masa rundunoni, aka yi shirin yaƙi na musamman. Za a yi shirin yaƙi kuma za a fita hadda Fir'auna da kansa akan waɗannan mutane ‘yan kaɗan. Don Allah, wani irin cinyewa ɗanye kake ji za a yi wa Musa yau in an kama shi da shi da mutanensa? Fir'auna ya ce gaskiya yau ya yi fushi, shi yasa ba ma zai aika da jakadu ko runduna ba, har da shi za a fita. Kai ka ce za a yi yaƙin duniya ne. Amma zai je ne ya bi waɗannan mutane waɗanda mustad'afun, masu rauni, talakawa ne, ba su da makami, ba su da komi, amma ya gama shirya komi, ya ce a je a gama da su yau gaba ɗaya, kar a rage kowa. Da haka Fir'auna sai ya shirya a cikin dare ya fito. Allah kuma maɗaukakin sarki sai ya gaya wa Annabi Musa cewa ga abun da ake shiryawa. Walaqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi laylan. Sai Allah ya wahayi wa Annabi Musa ya ce, ka tara mutanenka gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da kai, bayina ɗinnan, ku fita ku gudu da daddare. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Ku gudu, amma fa za a bi ku, gara ku sani. Ana gama shirin za a zo, don haka gudun ku ba zai sa a ce wai ba za a biyo ku ba. Ku kwana da sanin cewa ku yi ta tafiya, kar ku tsaya, ku bi hanya kaza, amma kuma ku sani cewa za a bi ku. Don haka Annabi Musa ya tattara mutanensa ya gudu. Fir'auna ya zo da jama'arsa, suna isowa unguwa ta jaliyar inda Annabi Musa da mutanensa suke, suka samu empty, ba kowa. Fir'auna ya ce wani ya zo ya raɗa wa mutanen nan, an ga musu cewa za mu zo. Ya ce to ni kuma ba na shiri in fito kuma in koma. Ko ina waɗannan mutane suke, yau za su yaba wa aya zaƙinta, yau ba za su kai labari ba. To haka ya ce wa jama'arsa kawai a yi gaba. Annabi Musa yana cikin tafiya, Fir'auna kuma ya fito, fa atba'uhu mushriqin. Da safe gari ya waye, sai ga su su kuma sun iso su. Gari ya waye inda kowa yana gani. Annabi Musa yana cikin tafiya, hanyar da Allah ya ce masa ya bi, ita ya bi. Kawai yana zuwa kicibis, kawai sai ga ruwa ya kawo, kogi ya ciko. Sniki yake yana ambaliya, mutum ya shiga ya gani. Annabi Musa ya zo ga ruwa a gabansa, ya waiwaya kuma falan tara aljam'an, sai ga Fir'auna kuma ya zo ya hango shi. Annabi Musa da mutanensa sun hango Fir'auna cul da cul, Fir'auna ya hango Annabi Musa cul da cul. Ya kuke tsammani Fir'auna zai ji daɗi? Mutanen da yake nema yana tsammani za a yi tafiyan kilomita kaza kafin a samo su, yau gashi ruwa ya tsare su, su da kansu sun dakata suna jira, yau za a cinye su ɗanye. Ya kuke tsammani Annabi Musa da mutanensu kuma za su je a lokacin? Abun da ya ba su tsoro, suka bar gidajensu, suka yi shekara da shekaru suna tsoro, yau suna gani kamar sun yi escape, ga ruwa ya musu yawa a gaba, kuma ga waɗannan ɗin sun iso, har ma jara aljam'an, har an riga ana ganin juna. Ya za su yi su gudu? Ina za su je? Ba su da wani abun hawa, waɗannan suna kan ababen hawa wanda yanzu za a iya cafko su. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutane Annabi Musa sai suka yi saranda kawai, suka ce kai, mu kan magana ta ƙare. Wanda zai kalmar shahada yayi, wanda zai la haula yayi, wanda kawai magana ta ƙare, mu kan yau kan an same mu, shikenan. Annabi Musa alaihi salam Ibnu Kathir ya ce a daidai wannan lokacin, wato arrajulul mu'minu min ali fir'aun, wannan mutum mai ƙarfin imani wanda ya biyo Annabi Musa nan, yana cewa Annabi Musa, da gaske kake Allah ne ya ce ka biyo nan? Ya ce ƙwarai, Allah ne ya ce in biyo nan. Ya ce da gaske Allah ne ya ce ka biyo nan? Saboda ya san Allah baya kuskure. Ya za a yi kuma a zo gashi kuma calculation ɗin bai zo daidai ba? Abun ba zai fito ba, lissafin ya rushe. Don haka ya zo an tsaya a daidai nan, ga ruwa kuma, amma Allah ne ya ce a zo nan. Ya ce Allah ne ya ce a zo nan, ni dai haka Allah ya ce mun nan, ya ce mu zo. Annabi Musa ya ce har yanzu ina da confidence, kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Ya ce kai jama'a, har yanzu ina tare da Ubangiji na, kuma wallahi Allah zai shirya da ni. Wannan confidence ɗin da Annabi Musa ya yi, kawai sai Allah ya ce fa. Wannan faɗin malamai suka ce wannan allati tufidu tartib. Yana gama cewa Allah yana tare da ni, sai Allah ya ce fa auhayna ilaihi. Sai Allah, sai ga wahayi kawai da dumi dumin sa, anidrib bi asakal bahar. Ina sandan nan taka, wannan sandar taka gagara koyo, buki wannan ruwan da ita. Ai ba maciji kawai take iya zama ba, nan ma akwai sauran aikinta. Fanfalaka, Annabi Musa yana dakan wannan, ka san wannan ba za a makara ba wajen duka. Annabi Musa ya daki sanda akan ruwa, yana daka kuwa, fanfalaka, kawai sai ruwan nan ya dare, kawai sai ya fashe. Allah maɗaukakin sarki ya ce fakana kullu firqin kattaudil azim. Ruwan nan ya faffashe, sai ya tsatsage, sai zama kowane yanki na ruwan nan ya zama kai ka ce katon dutse ne. Ruwan ya daskare, ya haɗe, ya cure a wuri guda, gefe kuma ga hanya. Shine Allah ya ce mun gaya wa Annabi Musa cewa ka daki sandarka, kuma za ka samu wato tariqan fil bahri yabasan, za ka samu hanya a cikin teku, wato hanya busasshiya, ba ma taɓo, hanya ce a fili wanda za ku taka da dawakanku da abun hawanku da kafafunku duk ku wuce. Yabasan la takhafu darakan, kar ka ji tsoron za su iso, wala taksha, kar ka ji tsoron komi, shiga kawai abunka. Annabi Musa kaga a lokacin sai fara'a kenan. Yayi shela da jama'ar sai ya ce bismillah, aka auka aka shiga cikin ruwa. Allah ya ce Annabi Musa wa azlafna tammal akhari, waɗancan sai muka matso da su. Wannan kuma yana tafiya, wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in. Annabi Musa da jama'ansa kuma sun tsira, suna daidai tsakiya, waɗannan sun iso, suna daidai ƙarshe, waɗannan kuma sun zo tsakiya. Annabi Musa ana fita ya ga jama'a, kai kai, an wuce da sauri, sai haka zai daki sandar, sai Allah ya ce watrukil bahra rahawan. Allah ya ce ka bar ruwan nan yanda yake, innahum jundun mughraqun, ka bar ni da su, akwai wani abin da zan yi kuna kallo. Annabi Musa ya ja mutanensa sun haye kenan, sai Allah maɗaukakin sarki ya yi wahayi wa wannan ruwan. Allah mai ƙarfin kun fa yakun, sai ya ce wannan ruwa ya koma yanda yake. Yaya kake tsammani wannan ruwan a lokacin zai yi? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Dukkan rundunonin Allah wallahi suna gurnani, suna kuka in ana saba wa Allah, in ana cin mutuncin manzannin Allah, akan za su yi aiki Allah ya aiko su. Kamar da ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka masa wulakancin Ta'if, mala'ikan duwatsu yana cewa a bashi dama mana ya daga duwatsu ya kifa akan mutanen. Mala'ikan ruwa, mala'ikan iska, mala'ikan wane ne, kowa yana cewa haka. To yau ga ruwa yana neman abin da zai aiki, Allah ya ce ka yi akan Fir'aun. Allah ya ce kawai sai Allah ya saki ruwan nan, ruwan kogin Nilu, wanda Fir'auna yake daka yana cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Yace wannan ruwa yana gudana karkashi na ne. Sai gashi wannan ruwan sai zama alyam, ya zama musu duhu. Suna cikin waye kawai sai suka ga duhu, ruwa ya mamaye su. Shikenan kuma fa al'amari ya canza kuma yanzu kowa ya fara yin ta kansa. Yanzu waɗannan manyan na Fir'auna, kana tsammani a lokacin za su yi tunanin oga at the top? Kowa zai yi tunanin ta kansa ne. Ruwa ya fara cinye su. Allah ya musu kowane irin wulakanci, wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Allah ya kacancana su kowace irin kacancanawa. Shine dammarna ma kana yasna'u fir'aun. Allah ya jijjiga Fir'auna, ya kacancana shi. Fir'auna yana cikin wannan hali da ya ga halaka, Shine Allah yake ce mana sai Fir'auna a lokacin kuma sai fara addu'a. Yawwa, falamma adrakahul gharaq, da ya ga cewa lalle zai halaka, Allah sai ya ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Na yi imani da ubangijin banu Isra'ila, wa ana minal muslimin, na musulunta. Sai Allah ya ce al'ana, ba Fir'auna, baka jin kunya? Sai yanzu, al'ana, a yanzu, wa kad asaita qablu, ka manta kai waye ne, wa kunta minal mufsidin, duk abin da kai nan, sai yanzu kuma za ka yi imani. Allah ya ce ina, fal yawma nunajjika bi badani, gangan jikinka akwai sauran aikin da zai yi, ranka kan lokacinsa ya ƙare, zaka sha ruwa ka ci taɓo, zaka halaka, zaka dulmuya a gaban mutanenka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, akan idon su aka yi komai suna kallo. Kuma wallahi ba kaset aka samu su ballantana ka ce fim ne. Wa antum tanzurun, da idon su suna gani, cul da cul aka halaka fir'auna. Ya kake tsammani farin ciki da celebration a ranar? Yau za a yi bacci waɗanda suka daɗe ba su yi ba. Don haka Allah ya halaka Fir'auna wa qaumahu, da shi da mutanensa, wa ma kanu ya'rishun, da duk abin da suka kasance suna ginawa. Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ard. Allah ya ce sun yi mutuwar mushe, sun mutu a banza, mutuwar da sama da ƙasa ba su yi kuka akan asaran Fir'auna ya mutu ba. Malamai suka yi istinbati a nan cewa idan mutumin kirki na Allah in ya mutu, sama da ƙasa sai sun yi kuka. Kamar yadda Larabawa ne ɗabi'arsu, in babban mutum ya mutu sai a ce bakat alaihi sama'u wal ard. Wane kan sama da ƙasa sun yi kuka akan ya mutu. Akan wane ya mutu. To akwai masu girman da in sun mutu sai wani abu ya faru, kamar yadda Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, lokacin da shugaban Ansar Sa'ad ibn Mu'adh ya rasu, sai ce ihtazza li mautihi arshur Rahman, ya ce sai da al'arshin Ubangiji ya jijjiga saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'adh, saboda kasancewarsa babban sahabi mai nagarta a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah yake cewa su kan waɗannan sun mutu a banza, sun rayu a banza, sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwansu ba, kuma ba su yi jimami ba, kuma babu wanda ya rage da zai ce zai yi kukan wato nadama ko kuma a yi zaman makoki akan mutuwan Fir'auna. Allah ya ce su kuma waɗannan mutanen wa auratan alqaum, Allah ya ce sai muka gadar musu da duk abin da Fir'auna ya bari. Kam taraku min jannatin wa uyun, sun bar kayan marmari da kayan alatu mai yawa, sun bar kayan ni'ima da jin daɗi da abubuwan more rayuwa, wa zuru'in wa maqamin karim wa kunuzin, da kuɗi da suka bari a ƙasa a caske, da kuma muƙami mai girma. Amma Allah ya ce kazalika wa aurathnaha qauman akharin. Allah ya ce haka muka gadar da su ga wasu. Suwaye wasu? Kazalika wa aurathnaha bani Isra'il, muka gadar da shi wa banu Isra'il. Shine nan Allah ya ce mana wa kam wa tammat kalimatu rabbikal husna. Allah ya ce ya cika alkawarinsa mai kyau ɗin nan ga banu Isra'ila, da Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Allah ka ba mu albarka cikin abin da muka faɗa na daidai, kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.